Abin da na gujewa, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Anti Rabi, kin ji ko? Kina ganin irin tashin hankalin da nake kwana in tashi cikin shi. Jikina yana bani. Amra, ita za ta zama ajali. Da sauri Anti Rabi ta toshe mata baki. Subhanallahi. Hibba, ki daina faɗar haka. Kada ƙaddarar da Allah ya yi miki ta saka ki yi sabo. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Abdallah, jikina yana bani, ka san wani abu dangane da abin da ke damun Amra. Anti Rabi ta ƙarasa maganar tare da kafa Abdallah da ido. Da ƙyar ya tattara ƙarfin shi, ya miƙe ta ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya ba, ya shige ɗaki. Abdallah ya san wani abu game da ciwon Amra, yana ɓoye miki ne kawai. Amma ki binciki Abdallah. Hawayen da ke fuskarta ta share tare da kallon 'yar uwarta. Taimake ni da ruwa. Ji nake zuciyata za ta tarwatse. Da sauri Anti Rabi ta ɗauko ruwan, sai dai kafin ta ƙaraso, sai gani ta yi Hibba ta mimmiƙe, ta faɗo daga zaman kujerar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdallah, kana ina? Hibba za ta mutu. Amir da Amira kuka suka fashe da shi, tare da jijjiga mahaifiyarsu. A gigice Abdallah ya yo kanta tare da kiran sunanta amma shiru. Gida aka bar Amir da Amira. Likitoci kansu hankalinsu ya tashi, ganin irin halin da take ciki. Har magariba ta fara yi, Hibba bata san wanda yake kanta ba. Abinda likitocin suka sanar masu shine, zuciyar Hibba ta fara samun matsala, in suka yi wasa, ciwo zai kama ta har ta kai ga ta rasa rayuwarta. Mahaifan Hibba nan suka yi isha daga inda suke zaune. Suka hango Hibba da ke kwance bata san wanda ke kanta ba. Malam, ka sassauta ma Hibba. Kana ganin irin halin da take ciki. Ina tsoron kada mu rasa Hibba. A lokacin da na so Hibba ta bi in yi bincike, me ta ce mani? Cewa ta yi ba su da wata matsala, dangin shi ba sa cikin garin nan. Imam da ya riƙe Abdallah shi kaɗai muka sani. Da kukanta ta ce ta amince za ta aure shi ko babu dangi. Malam, wannan ta wuce, kuskure ne Hibba ta riga da ta yi shi. Rayuwarta za mu duba. Muddin kina buƙatar kwanciyar hankali, ki daina yi mini wannan maganar. Mahaifin Hibba ya faɗa a matuƙar fusace. Babu yadda mahaifiyar Hibba ta iya, haka tana ji tana gani ta yi shiru. Shigowar Abdallah ta yi daidai da tashin mahaifan Hibba suka tafi gida. Anti Rabi ita ta yi alƙawarin tsayawa ta kwana kafin safiya ta yi a ga yadda za a yi. Abdallah ya rasa inda zai saka kanshi. Abubuwa sun taru sun yi mashi yawa. Ya rasa me ke mishi daɗi a rayuwar shi. Ji yake ina ma bai shigo cikin rayuwar Hibba ba. Ina ma tun farko shi ɗaya ya yi rayuwar shi ba tare da ya shigo cikin rayuwarta ba. Kanshi da ke barazanar tarwatsewa, abubuwan da suka faru a baya suka rinƙa dawo mishi sabbi fil. Firgigit ya miƙe, jin wani baƙon sauti ya daki kunnuwan shi. Amra, Anti Rabi, ina Amra take? Sai lokacin Anti Rabi ta lura da Amatu da ke barci, amma babu Amra a wurin. Subhanallahi, ban san ba ta wurin nan ba, to ina ta tafi? A guje suka fito farfajiyar asibitin, amma wayan babu alamun Amra. Wasa-wasa tun suna neman Amra, ba tare da sun tambayi kowa ba, har ta kai sun fara tambayar malaman asibitin. Shiru security ɗin ya yi. Na ga wata yarinya da jan riga 'yar kanti, ita da wata tsohuwa sun yi nan baya. Kuma sak kamannin da ka lissafa sun yi daidai da ita. What? Amrar ce ta fita ita da tsohuwa? Abdallah, ba wannan lokacin ya kamata mu yi wannan tambayar ba. Mu bazama mu nemo Amra tun kafin al'amarin nan ya tsananta. A rikice suka nufi bayan ɗakunan. Neman duniya sun yi, amma ba su hango Amra ba. Nan fa hankalin Abdallah ya ɗugunzuma, ya rasa me ke mishi daɗi. Tabbas, akwai gagarumar matsala. Anya ba lokacin da yake jira ba ne ya zo? Wanda Hibba za ta san su waye dangin shi? Maganar Anti Rabi ce ta sa ya juyo da sauri. Riƙe take da hannun Amra da ke ta rarraba ido.
Fara'ar da ta saba ma ta daina. Fuskarta a haɗe take, tamkar wadda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Ina kika ganta? Amra, ina kika shiga haka? Abdallah ya faɗa, harshen shi na sarƙewa. Bayan wancan ofis ɗin na ganta zaune, tamkar tana magana da wani, sai ƙyalƙyala dariya take yi. Tana gani na ta haɗa girar sama da ta ƙasa. Ba don na yi ƙarfin hali ba, tabbas ba za mu iya kamo Amra ba. Anty Rabi ta faɗa. Cike da zallar damuwa Abdallah ya kalli Amra. Daga ina kike? Mutum yana cikin danginsa amma ake tambaya ina nike? Ina cikin waɗanda su ne suke bani farin ciki da duk wani abu da nake buƙata. Rabi, kin yi na ƙarshe. In kika sake gani na cikin danginmu kika yi gigin fito da ni, za ki sha mamaki. Amra ta faɗa ba tare da tsoro ba ko kuma shakkar abin da zai biyo baya. Zallar mamaki mamaye a fuskar Abdallah. Amra ce ke yi ma Anty Rabi rashin kunya ƙiri-ƙiri? Anya kuwa ba a musanya mishi Amrar shi da wata ba? Anty Rabi kuwa jin abin da Amra ta faɗa cikinta ne ta ji ya murɗa lokaci ɗaya. Tsabar tsoro ba ta tsaya ta ji ƙarshen zancen ba, nan ta bar Amra da Abdallah tsaitsaye. Amra, Anty Rabin kike yi ma rashin kunya? Yanzu a ƙananan shekarunki har kin san rashin kunya har haka Amra? Bata tanka ba, kuma bata juyo ba, balle ya saka ran za ta ba shi amsa. Wannan abu shi ya harzuƙa Abdallah. Bai san lokacin da ya fisgo Amra yana shirin ɗauke ta da mari ba. Ya shafa'a da ƙananan shekarunta. Fuskar da ya ga ta bayyana jikin Amra ce ta saka shi sakinta tare da furta wani suna can ƙasan maƙoshin shi. Wani irin gumi ne ya riƙa wanke ilahirin jikinsu, tamkar ana maka mishi ruwa. Barka da sake haɗuwar mu a kashi na biyu. Wata murya da za ta tabbatar ba ta Amra ba ce ba, ta faɗa, tare da juyawa ta nufi ɗakin da aka kwantar da Hibba. Daskarewa Abdallah ya yi cike da tashin hankali, bai taɓa shigar irin shi ba. Shi kenan abin da ake gudu ya afku. Tun da ya fara ganin ire-iren surƙullen da Amra ke yi, ya san akwai gagarumar matsala. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafar shi, ba tare da sanin inda yake jefa ta ba, ya nufi gida. Daren ranar ya kasa barci. Abubuwan da suka shuɗe ne suka riƙa dawo mishi ɗaya bayan ɗaya. Hibba bata farka ba sai da gari ya waye. Sannan Anty Rabi ke jero mata. Ina Abdallah da yarana? Abdallah yana gida. Wurin yara ya kwana, amma na san yanzu za ki gan shi. Hankalinta ta mayar ga Amra da ke ta sakar mata murmushi, wanda ta kasa gane ma'anar shi. Hibba ta ce, matso kusa da ni kin ji? Bata Musa ba ta matso tare da sadda kanta, tana wasa da tsintsiyar hannunta. Amra, ki riƙa yi min addu'a kin ji? Umma, ba dan ni ba, da tuni kin zama gawa. Wata irin zabura suka yi a tare, suna mai maimaita gawa? Tabbas kuwa, dan mataki aka fara ɗauka a kanki. Umma, kina shiga wasu al'amuran waɗanda ba su shafe ki ba. Wani abin ana ɗaga miki ƙafa ne saboda ke ce mahaifiyata. Umma, babu ruwana in kika sake shiga harkar da ba a kasa da ke ba. Komai kika ga ya biyo baya, kada ki yi kuka da ni Umma. Hibba, mun shiga uku. Amma ba a yi mana musayar Amra ba kuwa? Cewar Anty Rabi. Hibba kasa magana ta yi, don kullum al'amarin Amra ƙara tsoratar da ita yake yi. Abdallah kuwa haka ya wayi gari sukuku sakamakon mugayen mafarkai da yake yi, wanda rabon shi da su tun wasu shekaru da suka shuɗe. Da kanshi ya shirya su Amira ya kai su makaranta, daga nan ya nufi asibitin. Lokacin da ya isa, nan ya iske mahaifiyar Hibba. Bayan sun gaisa yake tambayar mai jiki. Kai tsaye wurin aiki ya wuce, bayan ya amso wasu magungunan da ake buƙata. Sai da Hibba ta kwashe mako 2 a asibiti kafin aka sallame ta. Bayan dawowarta gida, Abdallah yana son ya sanar da ita wata magana, amma da sun keɓe sai ya ji ya kasa, harshen shi ya yi mishi nauyi. Amir da Amira jarabawa suke ta yi ta zangon karatu na biyu, wadda a yau ne za su ƙarasa ta.
Kafewar duniya Amra ta yi cewar ranar hutu sai an je da ita. Ba don Hibba ta so ba, haka ta shirya su, zuciyarta na lugude na gudun abin da zai faru in suka fita da Amra. Abdallah ne mai kwantar mata da hankali cewar ta yi haƙuri ta mai da lamuranta ga Allah, babu abin da zai faru. Makarantar cike take da ɗalibai har ma da ƙannen ɗaliban. Domin walima ce aka shirya ta iyayen yara. Komi ya tafi yadda ake buƙata. An yi ma yara jinjina tare da nusar da su akan su mayar da hankali akan karatu. Tunda suka je wurin Amra ke kalle-kalle. Daga ƙarshe ma tashi ta yi ta fara zazzagayawa tana wasa abinta. Bayan an gama rarraba kyaututtuka ga ɗalibai, su Amira ma sun amshi nasu kyaututtuka. Abinci aka fara rabawa, kasancewar saman bene suke. Abdallah tashi yayi ya kamo hannun Amra ya zaunar da ita kusa da shi. Mahaifiyar wata ɗaliba, kamar an ce ta juyo, sai gani aka yi ta miƙe tare da kurma wata uwar ƙara ta yo kan Amra. Tamkar a fim, haka wani iska ya taso ya shura matar nan, aka yi ta wullo da ita daga kan benen. Faɗar irin tashin hankalin da jama'ar wurin suka shiga ba zai misaltu ba. Musamman Abdallah da ya fahimci me ke faruwa. Kai tsaye asibiti aka nufa da matar, wanda wasu ma sun fidda rai cewa tana raye, domin tamkar gawa haka aka ɗauke ta. Jiki a sanyaye, cike da jimamin wannan al'amari, aka tashi daga walimar. Suna cikin tafiya sai ji suka yi Amra ta kece da dariya. Amir da Amira, duk da kasancewarsu yayyanta, tsoronta suke yi. Kun san kuwa tsohuwar ce ta jeho wannan matar daga saman bene? Duk wanda ya shiga gonarmu mutuwa yake yi. Abba, me Amra ke nufi? Cewar Amir. Kasa magana Abdallah ya yi, sai ma wani gumi da ya riƙa wanke ilahirin jikinsa. Amra, ƙanwarku ce, in kun ji tana shirmanta ku daina kulawa. Shiru kake ji motar, tamkar mutuwa ta gifta. Ko da suka koma gida, kaf abin da ya faru Abdallah ya sanar da Hibba. Kuka take tamkar ranta zai fita. Da na san haihuwar Amra haka zai kasance mini, da tuni na ɓarar da cikinta kowa ya huta. Da haihuwar yara irin Amra, gara mutuwarsu. Subhanallahi, ki daina faɗar haka. Ubangiji yana karantar bayin shi don ya ga yadda za su yi. Kada mu kasance ɗaya daga cikin waɗanda ba su cinye jarabawar da aka yi masu. Ganin dare ya yi, ɗaukar yaran ya yi ya kai su ɗakinsu. Yana juya baya, ya ji ihun Amira. Ga su nan Abba, ka tare mani su, kashe ni za su yi. Shi ne abin da ke fita daga bakin Amira. Addu'o'in da Abdallah ya riƙa tofa mata su ne suka taimaka ta yi barci. Dole suka mayar da yaran ɗakinsu. Abba, yau gidan nan babu lafiya. Amra ta faɗa. A kula Hibba ta sauke ma Amra wani lafiyayyen duka a gadon baya har sai da ta yi kamar za ta faɗi. Bakinki bai faɗar alkhairi. Hibba, me haka? Duka zai yi mana maganin matsalar da muke ciki ne? Ganin Abdallah na neman ɓata mata rai, juyowa ta yi ta kwanta cike da haushin Amra. Dare ya tsala, ba ka jiyo komai sai kukan karnuka kaɗai kake jiyowa. A hankali iska ya fara kaɗa labulayen ɗakin ƙofar ɗakin. Ƙofar ce ta buɗe kanta. Wutar ɗakin ta riƙa kawowa tana kunna kanta. Kamar a mafarki, Hibba ta ga wani baƙin abu ya fita ɗakin da gudu. A gigice ta farka. Tana mai kallon inda yaransu suke. Ganin kowa na nan ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Giftawar wani baƙin abu ta gani ta windo ɗin ɗakin. Jikinta ne ya fara rawa, tsoro ya kama ta. Wani sauti ta fara jiyowa tamkar kukan kyanwa, sai dai kukan ya fi na kyanwa muni da kuma tayar da hankali. Tamkar wadda maganadisu ke ja, haka ta miƙe cikin sanda ta nufi wurin windo. Hannunta na kyarma ta yaye labulen windon, amma ba ta ga komai ba. Sakin labulen ta yi tare da sauke ajiyar zuciya. Juyawar da za ta yi, ta ji wani hannu ya shaƙe mata wuya. Ihun da ta ƙwala ne ya yi sanadiyyar farkawar Abdallah. Abdallah, gidan nan akwai aljanu. To ma yi sauraro.
Bari mu dakata.